Idan ka zo za ka yi tafsiri, kana buƙatar mafi karanci littattafan tafsiri, mafi karanci ya zanto kana da littafin tafsiri guda 10. Ibn Jarir Tabari wannan wajibi ne, Ibn Kasir ma wajibi ne, Qurtubi wajibi ne, Tafsirul Bagawi wajibi ne, tafsirin Qasimi wajibi ne, tafsirin Suwana da Suwana duk wajibi ne. Ka samu mafi karanci guda 10 wanda za ka yi nazarin su. Akan aya 10 da zaka karantar da mutane cikin awa ɗaya, ka yi nazari na awa 3 ko awa 4 ko sama da haka, ka kai ka komo. Ta hanyar haka ake ilimi. Abinda baka gane ba, ka je ka samu wani dan uwanka ɗalibi ka tambaye shi, na karanta kaza ban fahimta ba. In ma baya nan garin ka buga masa waya, abu kaza na karanta a daidai wuri kaza ya daure mun kai, ka taba karanta shi? Zai ce na taba karantawa. Mas'ala kaza ta daure mun kai, zai ce a ai wani ya taba bayani akan ta a cikin littafi kaza, je ka duba. Sai da haka ake ilimi. In kana da malamin ka je wajensa, in kana da sa'an ka je wajensa. Wani lokaci in a cikin ɗaliban ka san akwai makwazo, ka tambaye shi. Wannan shine ilimi, kuma da haka ake samun sa. To kaga dole littafi 10 ɗin nan in zaka saya, ya zaka ka saye su? In za ka idan kana da Sahih Bukhari, dole kana buƙatar Fathul Bari, kana buƙatar Umdatul Qari, kana buƙatar Hadyus Sari ko Irshadus Sari. To kana buƙatar waɗannan. Alal aqalli Fathul Bari ka same shi a araha naira 8,000, a araha naira 8,000 ko naira 7,000. Tafsirul Qurtubi ka same shi a araha naira 10,000, 12,000. Umdatul Qari shi ma naira 10,000 ko 12,000. Kana son littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, a ce maka naira 20,000. Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na Imam an-Nawawi, a ce maka naira 25,000 ko 30. At-Tamhid na Ibn Abdul Barr, duk waɗannan littattafai kana da buƙatar su. To ya za a yi ɗalibin ilimi sai su? Kaga kai baka da kuɗin sayan littafin, ya za a yi karatu ya samu? To a irin wannan ne sai a samu masu jin tsoron Allah cikin attajirai, a samu wayayyu cikin mutane. Masallaci kamar wannan na Juma'a, sai a samu sai a gina labirari a kusa da shi, sai a sai littattafai masu yawa waɗanda aka san ɗaliban ilimi, ni ba zan iya sayen su ba ni kaɗai, wannan ma ba zan iya sayen su ni kaɗai ba, zuwa tara su, a ɗauki ma'aikaci mai kula da labirari ɗin tun da ya ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, ɗalibai su zo su yi karatu, kowa ya zo ya karanta ya tafi ya bar su a wajen. To wannan alamar akwai ci gaba a gari kenan yin akwai wannan. Wannan ta sa na tuno da ɗaya daga cikin sarakuna masu kishin addinin musulunci, shine mai martaba Sarkin Dutse. Ya yi ƙoƙarin haɓaka labirari a masallacin Juma'a, ya sa a rubuta masa dukkan littattafai da suka dace a fannin tafsiri, a fannin fiqihu, a fannin hadisi, a fannin aqida, a fannin lugha, a fannin adab, a fannin menene. A taƙaice ya sai littattafai sun kusa na miliyan 1 waɗanda za a tara dan almajirai su zo su yi karatu fi sabilillah. To kaga wannan ladan da mutum zai samu, ma'ana labirarin nan kila ta yi shekara 100 ana karanta littattafan, sannan wanda ya karanta kuma zai je ya fa'idantar da mutane 100 ko 1000 ko sama da haka. Ladan da mutum zai samu ba kankani ba ne ba. To amma ba kowa Allah ke bashi basirar ya haka ba. To da haka a nan gurin dan ayi karatu dole ko a mataki na ƙungiya, idan akwai wata ƙungiya ta addini, kamar a nan garin a ce ƙungiyar Izala ta kafa wani katon labirari, Imam Malik a samar da wani katon labirari, nan Indimi Mosque a samu katon labirari, wurare haka a samu labirari wanda za a tara littattafai, a kashe kamar miliyan 2 na littattafan addini ko miliyan 3, to kowa zai karatu. Duk rigima da ake ta cikin gari, abin da yasa jahilai suke sa baki ba a maganan karatu, amma ya koma maganan karatu to dole jahilai za su yi shiru. Dan da mutum ya fara magana za a ce khalli tariqa liman yabni al-manara bihi wa buruz bi bazrati haythu tarraka al-qadar. Da mutum ya fara magana sai a ladabtar da shi ta hanyar ilimi, ta hanyar bayani, sai ya rasa inda ya sa kanshi. To amma idan wuri ba a karatu to shikenan wanda yafi kowa iya magana shine kuma me? Shine malami kenan. Ba a iya gane bambanci tsakanin malami da wanda ba malami ba saboda kowa yana surutu. Saboda haka ya'yan uwa musulmi, ilimi kenan dole sai da wannan, sai da bulga wa suhbatu ustazin, kuma dole sai da malami. Malamai suka ce shi yasa annabi Musa da ya da'awar ilimi, gashi annabi ne, manzo ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli, yana littafin at-taura gashi yana hannunsa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in Mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Amma aka tura shi ya je wajen Annabi Khadir yayi karatu. Tafiyar da sai da yayi tafiya mai nisa, yayi guzuri, ya tafi da yaro mai masa hidima. Ya je cikin ladabi ya ce, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Shin ka